Ina kuke al'umma ɗan gata Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? A yi sharing don manzon Allah, a tura mu al'umma domin su ma su gani su amfana. Saboda yau da ƙarfi na nazo, gagarumin sirri na zo wanda zan ba al'umman manzon Allah. Wannan sirrin wallahi dukkan aikata shi sai ka man addu'a. In Allah ya yarda ya so, wannan sirrin damuwarka ta ƙare. Ina wanda yake cewa yana fama da maƙiya? Ina wanda yake ce yana fama da mahassada? To ga sirrin da zan baka, albarkan manzon Allah. Duk sihirin da aka yi ma zai walwale, sannan za ka samu raddi ga jikinka. Ma'ana abin da ake ce raddi, idan maƙiyanka ya nuho ka da wani sheri, abin nan ya juya ya koma gan shi bijahi rasulillahi. Wannan sirri ne mujarrabun, raddi ne, kuma sirri ne wanda yake walwale duk sihirin da yake cikin jikinka, sannan yana mai da raddi ga wanda ya ce ma abin da zai cutar da kai. Ga yadda ake sirrin. ‘'Ya'yan aduwa za ka samu ƙwaya 100 ba ɗai ɗiya. Waɗanga ‘'ya'yan aduwa, idan aka shanya aduwa, waɗannan ƙolallan za ka samu ƙwaya 100 ba ɗai. Ka busar da su su bushe, ka dake su su zama gari. Ka samu turaren Binta Sudan ka zuba a cikin wannan garin. Malam, duk lokacin da zaka shiga wanka, ka ɗibi wannan garin ka je ka yi wanka da shi. Ka samu sati ɗaya kwana 7 kana wanka da shi. Albarkan Muhammadu Rasulullahi, in Allah ya yarda su matsalarka ta kai ƙarshe. Allah zai tsare ka, zai ma kariya, kuma duk sihirin da yake cikin jikinka zai walwale bi jahi Rasulullahi. Sannan zaka samu raddi duk wanda ya ce ya jefe ka da wata manufa, albarkan ɗan Amina Muhammadu Rasulullahi, abin zai koma gare shi. A yi min sharing dan manzon Allah, a yi sharing domin al'umma su gani su amfana. Muna godiya da irin addu'o'in da kuke min da fatan alkhairi, shi yasa muke jin ƙarfi, muke jin ƙwarin gwiwa ɗauko sirrika manya-manya muna baku domin ku je ku aikata kuma ku fita ƙangin da kuke ciki. Ana fama da matsala ta maƙiya, ana fama da matsala ta baki, ana fama da matsala ta ido. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To yau abin nema ya samu, amma ga ma'aurata. Ina wanda yake fama da matsala ta raunin gaba? Ina wanda ya ce ba shi da ƙarfi a gaban shi? Ina wanda ya ce azzakarin shi ba shi tashi? Ko kuma kana da iyali amma baka iya biya ma iyalinka buƙatar su? To ga sirri kuma ga magani wanda za mu haɗa ma in dai matsalar ka raunin gaba ne. Albarka annabi da alƙur'ani, wannan matsalar in dai kai amfani da wannan maganin, bi iznillahi ta'ala matsalar ka ta kawo ƙarshe. Ga wanda yake fama da matsalar rauni na gaba, ga wanda yake fama da matsala ta rauni na gaba, to ga sirrin da za mu haɗa ma mu tura ma duk inda kake. Albarka annabi da alƙur'ani, wannan matsalar taka za ta kai ƙarshe bijahi rasulillahi. Kuma magani ne wanda da ruwan shayi ba madara za ka iya shan wannan na garin, kuma za ka iya shan shi da madara, za ka iya shan shi da kunu ko da fura ko da nono, duk zai yi. Wannan kuma na ruwa ne, haka muke haɗa shi. Idan kana buƙata, duk inda kake za mu haɗa mu tura ma bi iznillahi ta'ala ba da ɓata lokaci ba. Kuma magani ne wanda mu mun ka haɗa shi da kanmu, kuma magani ne wanda yana da sauƙi. Idan kana buƙata, namba tana saman profile ɗina, ka taɓa ka min magana ta WhatsApp ko ka kira mu direct, amma sai in kana da buƙata. Kada ka kira mu ba tare da sai za ka yi ba. Dan manzon Allah a yi sharing domin al'umma su gani su amfana. Mun gode, mun gode, muna godiya sosai. Allah saka da alkhairi, sai mun ji ku. Wannan na matsala wanda yake da matsalar raunin azzakari, shi muka ba tallar wannan maganin. Kuma sirri ne wanda yana yi, yana yi, yana yi. Duk abin da muka ɗauko muka kawo muku.